Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Ni naku Umar S. Calypso da kamsan da Calypso Family Ministry. Ina karatu akan abin da ya shafi abu uku zuwa huɗu akan abu uku kai zuwa biyar akan hannun mutum, inda nake ɗan fito da wani sababbin abubuwa nake bayani a kai. So yau ma muna ɗauke da hannun wata, tunda dai za ku iya gane cewa wannan hannun wata ne. A jikin wannan hannu akwai abubuwa da suka ƙunshi labarika da dama. So a nan hannun akwai abin da muke kira da X a nan gurin, wanda X ne. Wannan portion ɗin dama daban yake, mun sani nan daban, duk wannan duniya mun yi magana a kansu. Bayyana X a inda na zana ɗin nan, kamar da in kana da ita a nan, tana magana cewa kasance mutumin da zai samu wata gagarumar nasara, amma bayan an sha gagarumar ƙalubale. Abun nufi, X a nan ba tana nuna cewa bagatatan ko kuma cikin sauƙi ko cikin rashin wahala zaka samu wani abun da kake buƙata ba. In fact, zaka fuskanci ƙalubale ne ta inda baka expecting ba, musamman a fagen nema, amma kuma zaka kasance mutumin da zai kai wani ƙololuwa ko kuma wani girman daraja haka, ko kuma wani babban samun wani ɗaukaka a rayuwa, saboda dama ita X tana wannan representing ɗin. So sai kun ga wannan zanen ya yi haka, ma'ana ya zo wajen duniyar moon. Wannan zanen da ke nuna cewa za ta yi rayuwa a wani ƙasa ko wani yanki, especially yankin da ke da alaƙa da yankin Larabawa, kamar a ce yankin Asian countries ɗin nan. So gaskiya zai wuya rayuwarta bai kai ta wannan yankin ba. Kuma in fact, ɗayan biyu za ta iya samu a gurin: idan aiki ya kai ta gurin, za ta iya samun kuɗi sosai, na ɗaya kenan. Na biyu kuma, takan iya zuwa wannan yanki kuma ya zamto cewa ta yi aure a wannan yanki, amma ba ana nufin wai dole Balarabe za ta aura ba, a'a, za ta yi aure, ta je ta auri, misali a ce misali ɗan uwanta misali, amma a wannan yanki wajen yake rayuwa, ana kallon shi a matsayin haka. Amma sai in mun kalli shi wannan family ring ɗinta, family ring ya rarrabe, ya yi kamar a ce zigzag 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 zigzag. To dama idan family ring yayi wannan rarrabewan, abin da yake representing, yana nuna cewa mutum zai kasance zai ɗan fuskanci wasu responsibilities haka da suke da alaƙa da gida, zai fuskanci some wasu issues haka da suke da alaƙa da gida, zai ɗan fuskanci ‘yan wasu abubuwa dai da bai expecting ɗin fuskantar wa'innan abubuwan ba da suke da alaƙa da gida. Abun nufi a nan shine zai iya zamto cewa mutum zai zamto cewa shi yake ɗawainiya da gidansu ko danginsu ko kuma wasu dai haka, wanda zai zamto cewa responsibilities ɗin ya mai yawa. Misali, ita mace ce ai, sai zamto tana ɗawainiya da ƙannenta ko da ‘ya'yanta da ƙannenta ko da iyayenta da ‘ya'yanta da ƙannenta, kun gane? Ko ya zamto da ‘yan uwan ‘ya'yan ‘yan uwanta da misali irin wannan responsibilities, abin da shi yake representing kenan. Kuma sai yana representing mutumin da zai nesa da gida ko nesa da ‘yan uwa, abin da yake ɗauka kenan. To idan muka dawo kuma kan nan, a nan shi ma in mun lura da kyau, ya yi kamar alama a ce tauraro, ya yi reshe-reshe haka, ya rabe tukunna, sai ya zo yayi wannan. Wannan heartline ne, heartline ya yi wannan rarrabewan. Amma a nan zan ba da wani assignment guda ɗaya ga masu bibiyan videos ɗina. Na san na karatu akan heartline da kuma duk yanda yayi da kuma idan ya haɗu irin haka. Shin dama wancan videos da na yi kusan guda biyar na kwanakin da na yi su, ban yi su ce ban yi tambaya ba. To amma a wannan ga tambaya: menene ma'anan wannan hakan da ya yi? Idan heartline ɗin mutum ya yi haka, meye ma'anan shi? Yawwa, so masu hikima da masu basira za su iya fassara da masu yawan bibiya na. So sai mu tafi gaba. Wannan jin da nake zanawa muna kiran shi da brain line. Brain line ɗinta ya breaking wajen sau uku, ya breaking a nan, ya rabe biyu, wanda ke nuna cewa lokacin ƙuruciya kafin girmanta nan ta fuskanci wasu ƙalubale, wasu wahalalluka haka a rayuwa, inda har ya kai da irin ta sha fama da ƙalubale, kamar irin ƙalubale na ciwo, ƙalubale tafiyar da rayuwa haka. Amma wannan rabewan da su suka yi da tsakiya-tsakiyan nan, shi kuma wannan yana nuna cewa ta kasance wacce za ta samu sauyin rayuwa. Sauyin rayuwa daga gari zuwa wani waje, ko kuma sauyin rayuwa daga yanayin rayuwa da ta saba da, sai wani sauƙi ya zo mata, a'a, sauyin rayuwa maybe daga rashin lafiya zuwa lafiya, a'a, sauyin rayuwa ko daga lafiya zuwa ɗan rashin lafiya, duk is depend on. Amma dai in fact shi kawai ana fassara shi a matsayin sauyin rayuwa ne, canjin rayuwa, canjin wajen rayuwa. Wannan abin da ake faɗa ake karantawa kenan a dangane da wannan. So idan muka dawo kan wannan zanen shi kuma da yake nan, shi kuma wannan zane ne da yake nuna cewa ta kasance wacce zai zamto cewa tana da irin himma wajen yin abu, ma'ana in za ta yi abu za ta kasance irin mace mai himma sosai. Abin da yake indicating kenan, ko in ce abin da yake representing kenan a dangane da bayanin hannunta. So a nan zan tsaya bisa nata wannan. So sai next Za ku ƙara jina kuma da wani hannun tare kuma da wani labarin wanda idan kai ma kana da shi a hannunka, the same ma'anan abun ɗaya ne. Na gode, assalamu alaikum, ni naku Umar S. Calypso.